Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Masu sauraro, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Kowane Gauta. Shirin da bisa al'ada ke ɗauke da tsantsan ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kai, dogaro da sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Salisu Baffayo sunana, za mu gabatar da shirin tare da abokin aiki.
Abdullahi Lawal Dalhatu. Mai sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Salisu, da fatan an yi sallar Juma'a lafiya.
Alhamdulillah, Abdullahi.
To muna fatan Allah ya karɓi ibadunmu.
Amin ya
Allah kuma ya kaɗe dukkanin fitina daga faɗin Najeriya baki ɗaya don fatan mana da zaman lafiya da bunƙasar arziki.
Amin ya rabbil alamina. To Abdullahi, kaga da yadda al'amura ke ci gaba da kasancewa a wannan ƙasa tamu.
Ƙwarai da gaske.
Amma abu mafi ɗaukar hankali musamman a waɗannan lokuta shine batun ƙoƙarin nema wa arewacin wannan ƙasa makoma. Tunda ana ganin duk wasu tsare-tsare da manufofi da gwamnatin tarayya take zuwa da su ana barin mu a baya. Ka san dalili kenan da ya sanya ƙungiyar tuntuɓa ta arewacin Najeriya, Babu shakka, ta yunƙuro wadda rabon da aji motsinta kamar wannan lokaci an jima, ƙarƙashin jagorancin shugaban kwamitin amintattu na wannan ƙungiya, wato Wazirin Dutse Alhaji Bashir Dalhatu.
Arewa Consultative Forum. Dukkanin alamu sun nuna cewa yanzu fa ƙungiyar da gaske take domin nema wa arewacin Najeriya martabarta da kuma mafita akan halin da ake ciki.
To ai Abdullahi, dama ana ganin matuƙar ba a haɗa an dunkule an dinga magana da murya ɗaya ba, to babu inda za mu je.
Dama Bahaushe ya ce tsintsiya ɗaya ba ta shara.
To akan wannan gabar Abdullahi, ko a jiya ai mun ji yadda ƙungiyar ta yi wani ƙoƙari na ƙalubalantar waɗansu manufofi da gwamnatin tarayya take zuwa da su, wanda take hange yana karya ko ƙasar tattalin arzikin arewacin ƙasar.
Ƙungiyar ta ce wato manufofi ne da gwamnatin tarayyar Najeriya take fito da su domin bunƙasa tattalin arzikin ƙasa, amma kuma a lokaci ɗaya illa ne ga al'ummar 'yan arewacin Najeriya, musamman harkar kasuwa da 'yan kasuwanci.
To wayewar garin wannan rana sai ga wani labari shi ma duk dai a ƙoƙarin saitawa wannan ƙungiyar alƙibla, inda muka samu labarin an dakatar da shugabanta na ƙasa.
Wato Mr. Mamman Mike Usman kenan, wanda shine shugaban ƙungiyar ta Arewa Consultative Forum, wato ƙungiyar tuntuɓa ta Arewa na ƙasa baki ɗaya. Hakan ya biyo bayan wasu kalamai da ya furta bayan da ƙungiyar ta yi taronta a cikin makon nan a jihar Kaduna. Ya yi wasu kalamai da suka nuna cewa idan kakar zaɓe ta zo, 'yan arewa fa ɗan arewa za su nema, za su goya baya domin ya kai muradu.
Dalili kenan da ya sanya Wazirin Dutse Alhaji Bashir Dalhatu haɗin gwiwa da sakatare janar na ita wannan ƙungiya Alhaji Murtala Aliyu Mutawallan Gombe
suka fitar da wata takarda mai ɗauke da sa hannun wato shi wazirin na Dutse, wacce take sanar da dakatar da shi Mr. Mamman Mike Usman, wanda ke matsayin shugaban ƙungiyar ta tuntuɓa ta Arewa na ƙasa baki ɗaya.
To Abdullahi, kai tsaye zaka iya fahimta cewa ita wannan ƙungiya tafiya take ba da sunan siyasa ba. Batun a ce wai za a mara wa ɗan arewa baya ko ɗan kudu ba shine a gabansu ba.
To ai dama Salisu, wannan manufa ce da duk wanda ya san ainihin ƙungiyar yadda ta taso ya san dama wannan ɗaya ne daga cikin ƙa'idojinta na farko. Babu wani abu da zai shigo da siyasa ko addini ko ƙabilanci. Kawai abin da ake kalla a cikin wannan ƙungiyar matsalolin arewa, yadda za a nemo musu mafita.
Makomarta kenan. To a ƙoƙarin nema wa arewa wannan makoma, Abdullahi, sai ya kawo mu gabar da ake ta cece kuce akai ta batun sabunta dokar harajin nan da gwamnonin arewacin ƙasar da waɗansu daga cikin sanatoci suke ganin fa matuƙar wannan doka ta tabbata, to babu ko shakka za a kasara yankin ne ta fuskar tattalin arziki.
Duk da dai an samu wani ɗan majalisa daga nan Kano da ya fara nuna goyon bayansa ga wannan abun, amma dai kuma gaba ɗaya an yi musu ca na nuna cewa hakan zai zama ƙalubale ga kasuwanci da 'yan kasuwa a yankin arewacin ƙasar nan, wanda kuma 'yan kasuwa da kasuwanci shine kaso 90 na abin da al'ummar yankin suka dogara da shi.
Babu ko shakka. Sanata Ali Ndume na jihar Borno, ka san shi da ma kurarsa a iya cewa te kuka wajen ƙalubalantar waɗansu daga cikin manufofin gwamnatin. A wannan gabar ma yana ganin a matsayin da yake kai na sanata, shi duk wani abu da zai yi yana yi ne domin taimakawa al'umma da kuma ita kanta gwamnatin.
Wato a saita gwamnati ba, ya ce dalilin kenan ma da yasa ya tsayawar daka da abin da zai faru da su a shirye
suke. Faru.
Bana so a kashe shi kuna. Mu yan majalisa, musamman mu yan arewa, don na yi magana da yawa da yawa, na musu magana. Na ce su mu fito fili tun kame a fara magana ma. Cewa kai wannan maganan ba wai a'a babu shiga, a janye a koma wajen gwamnoni da wayannan ku gyara shi, in kun shirya a tsakanin ku kawo mana a majalisa, muna muku alkawari rana ɗaya in dai har talaka sun amince to mu mun zo za mu yi public hearing ne kawai don mu tabbatar da cewa talakawan sun amince, kuma za mu gayyaci talakawan Najeriya ko mutanen Najeriya gaba ɗaya. Shin Soye-soyen da za a yi kun yarda da shi? In sun ce sun amince, to a cikin awa ɗaya komai dare za mu ba da. Shi yasa nake ce muku, in yan arewa sun kwantar da hankalinsu kuma sun yi holding namu responsible, to baya da za a cutar da mu. Don duk wani shirmen da suke magana ɗin nan, maganar democracy ne, ba yaki ne ya kawo ba, baki ne da yawa. Ire-iren mu kuma mu muna nan wanda da yawa ma akwai wanda ma sun fi ni zai tsara magana, kawai dai sun yi shiru tukuna ko kira bisa lokaci mai. Amma ina tabbatar maka cewa ba ni kaɗai ba, wallahi na tabbatar mafi yawa daga cikin mu yan arewa ba za mu yarda a cutar da arewa muna majalisa ba, ba zai yiwu ba.
To sai dai ka san Abdullahi, yayin da mutane irin su Sanata Ali Ndume suke wancan kuduri na sabuwar dokar haraji irin wannan fahimta. A ɗaya ɓangaren mabiya gwamnati irin su babban mataimaki na musamman ga shi Bola Ahmed Tinubu a kafafen yaɗa labarai, wato Malam Abdulaziz Abdulaziz.
Abdulaziz ƙwarai kuwa. Ya ce mutane da yawa ba su ma fahimci inda shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya dosa ba akan batun sabunta harajin nan. A cewarsa, domin da an fahimce shi da za a gano irin gatan da aka yi wa al'umma arewa, musamman jihohi irin su Kano da suke da mafi yawan al'umma da ke amfani da kayayyakin da ake sarrafa su a jihohin kudu.
Ba wai haraji ne na production ba, wato na sarrafawa, a'a, a inda aka siyar a nan ne ake ɗora shi.
Ake karɓar harajin.
Haka ne. So idan yanzu kamfanin Cadbury suka kawo Milo ɗin nan, to za a yi documenting, za a duba cewa eh, an kawo Milo miliyan 5 Kano, gobe an kawo miliyan 8, jibi an kawo miliyan 6, gata an kawo miliyan 4. So wannan za a yi amfani da su based on distribution nasu a yi kimanta ko ina nawa zai samu. To amma yanzu abin da yake faruwa kusan kura da shan bugu ne, gardi da karɓe kuɗi. Wato irin jihohinmu nan Kano, Borno, Kaduna, Katsina, nan ne ake da yawan jama'ar da ake siyar da waɗannan siya da siyarwa na waɗannan abubuwan. Amma sai zamana cewa a tsohon tsarin ba a amfana da wannan harajin, domin ana ba wa jihar da take da headquarters ɗin kashi 70.
Amfana da harajin.
Mu jihohin da muke siyarwa a ƙarshe, muke siyan waɗannan kayayyakin a ƙarshe, duk za a haɗa mu a kaso 30 ne mu raba. Maimakon yanzu da jihohin da aka yi kamfanonin suke su suka fi karɓar kaso. Ka gane?
Ashe ma an yi wa abin gurguwar fahimta kenan.
Shi ne nake ce maka yawa waɗanda suke sharhi sun yi wa abin gurguwar fahimta. Jihohin da suke, wato inda aka siyi kaya.
Inda aka fi siyan kayan.
Yauwa, eh, yanzu watakila yauwa, kaga yanzu kamar Kano, kamar Lagos ɗin dole za ta samu saboda tana da yawan mutane kuma suna da kuɗaɗe.
Kamar Kano da muka fi yawan al'umma. Tana da mutane.
Ɗaya daga cikin kawai dai magana da wasu suke shine ai mu watakila jihohin mu ba su da ƙarfin tattalin arziki, so watakila ba za a samu consumption ɗin da yawa ba, wato buƙatar siyayya ba ta da yawa. To amma ai akwai jihohin kudu waɗanda su ma da yawan haka ne, irin su Abia, irin su Ebonyi. Amma mu sun manta cewa mafi yawan jihohin namu za su fi amfana mafi yawa. To amma kuma ka zo a wancan tsarin da ake kai yanzu, ka ɗauki kaso 70 na wannan harajin ka miƙa wa Lagos saboda kawai a rijistar su a nan ne headquarters su take a Lagos.
Shekwata take. To wai dokan nan ba a bayyane take ba ne, shi yasa aka gaza fahimtar ta.
A'a, bayyana take, ina da ita ma a wayata, in kana so zan baka.
Malam Abdulaziz Abdulaziz kenan, babban mataimaki na musamman ga shugaba Bola Ahmed Tinubu a kafafen yaɗa labarai.
To shi kuma Alarama Tukur Ladan ya ce daga take-taken yadda shugabanni suke gudanar da sha'anin mulki, akwai alamun cewa nan gaba kaɗan za a hana mutane yawo a titunan jihar Kano bisa yadda ake wofantar da sha'anin alarammomi a Kano baki ɗaya.
Yanzu talakan Najeriya, wai mu ɗin nan za a haramta mu bi manyan manyan tituna mabarata. Yanzu bara ai kala kala ce, akwai barin manya, akwai duk gasu nan mun sani ana yi. To amma yanzu almajirai mu ba ku ba komai ba, amma yau a kaddamar da musamman ya kamata shugaban kasa kai tsoron Allah, musamman Abba Gida Gida, kai tsoron Allah, ka diba yadda muka yi tiritiri da wannan jam'iyyar ta mu ta NNPP ta zai mana kuma alƙaƙai. Duk inda zaka je al'umma koke koke ake dai NNPP ba alkhairi. Mun babuta ma wannan jam'iyyar ta mu ta NNPP, Allah ya kawo Abba Gida Gida, amma har zuwa wallahi baka taba jin inda zaka ce an taimake mahatan Alqur'ani ba da 1000 ba a taɓa. Amma muna yabon gwamnatin Ganduje wallahi, saboda an mana ilimin tsanga dole ko ma amfana. Kaga wannan sai muna yaba masa wallahi.
Amma yanzu ba a ce kamar ihu kake bayan hari ba, ganin shi ma lokacin Gandujan kun fito kun aibata irin salon yadda yake tafikar da gwamnatinsa a wancan lokacin.
Wallahi wannan siyasa ne, duk abin da ka sani.
Au ba gaskiya kuke faɗi ba kenan a wancan lokacin.
A'a, ji mana, bai ba zancen gaskiya ba, kuma lokacin da aka yi wani abu mun ji daɗi ko da
Amma a lokacin ai ba ku fito kun yaba ba, cewa kuke ma ba kwa jin daɗin yadda yake gudanar da sha'anin gwamnatin Kano.
shi duk inda ka ana ai wannan kamar kaimi ne kake mutu ya ƙara ake alkhairi. Wato yan siyasa gaba ɗaya kamar na Najeriya ku yi hali irin na Alhaji Garba Kore, dan mutum ne Alhaji Garba Kore wallahi, ɗa ne ba ruwan shi kai dan wace ɗiya ne, duk gudan wani alkhairi kulle yake wallahi. Sai kira mu ce in jawa mai alarmi kamar guda 20 ya ba mu 20,000 20,000. Kaga wannan shine alkhairi.
To kaji hujjoji da alaran Tukur Ladan ya dogara da su, duk da dai kaga ya ce yana nan ɗauke da jar hula, amma ya ce babu abin da take tsinana masa. Wannan shine fa da kwan wahala ke faɗi.
Gaskiya ne. To amma kuma duk da irin waɗannan kalamai nasa da yake gani, har Bai hana wasu jigo daga cikin jam'iyyar ta NNPP fitowa su ma daɗa gaya wa al'umma cewa halin da ƙasar nan ta cika fa ba ta da mafita irin zaɓen jagora Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso a zaɓen gaba.
Wannan na kunshe cikin kalaman dattijo Alhaji Gambo Abdullahi Danfas da ke ganin cewa masu ma ƙoƙarin kasara tafiyar Abba Kabir Yusuf da shi Injiniya Rabi'u Musa Kwankwason ba komai suke ba, adawa suke da ci gaban al'umma.
A gurin Allah muke nema. Buhari takarsa nawa, amma daga ƙarshe ya ci balantana Kwankwaso, ɗan siyasa, ɗan jama'a, mai son taimaka a maza da mata, mai son matasa, mai son ilimtar da 'yan Najeriya, a sai san barka. Na haka muna fatan dukkanin al'ummar jihar Kano, da arewacin Najeriya da Najeriya mun gani. Bai tara kuɗin da aka arewa ma kenan. Ya arewa aka samu da 'yan kudu. Saboda haka 'yan abu da Kwankwaso ce, ai sa waɗancan suke neman ka faraka. Sun yadda sun ga yadda suka yi wa Abubakar Rimi da Malam Aminu Kano. Sun yadda suka yi Ganduje da Kwankwaso, suke so su haɗa Abba da Kwankwaso. Shi sa ake son a samu ɗan manya ɗan dattawa ya shiga jagoranci lamarin, yana da shugabanci kuma ya yarda da shugabanci Abba, kuma ina bin shugabanci kamar yadda Allah ya ba shi ma. Haka duk wani kutun guna so suke su tara waɗannan wanda suka zaɓa Abba a kore su, su kuma su shigo su banga banga. Ai an gano wayan nasu ai.
Amma baka ganin ƙyale shi Abban ya gudanar da mulkinsa wannan zai taimaka masa maimakon a dinga mar katsalandan?
Ai babu wani katsalandan, ilimi ne ke aiki da tunani da kuma son jama'a. Don haka ai Abba ba wani abu na maka katsalandan. Wancan katsalandan haƙƙi ne, duk wanda ya ci haƙƙin wani Allah zai kama shi. Shi wancan da ya ci haƙƙin gashi nan ina shi ana zuga shi ana zuga shi. Ai gashi sakamako ya zo. Saboda haka mu da Allah muka dogara, mu Allah zai Kwankwaso jagoranci da Abba.
Ɗan saran Kano.
Basaraki dattijan ɗan kasuwa ko?
Kwarai da gaske.
Alhaji Gambo Abdullahi Ɗan Fas ko?
Sun magantu.
To a cikin 'ya'yan jam'iyyar APC, musamman ma waɗanda ke tiritiri da manufofinta a jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya. Ka san Sale Kala Kawo.
Ɗaya daga cikin sarakunan yaƙi kenan na jam'iyyar APC a yanzu haka wanda suka yi tsayin daka domin kare martabar.
To ya ce duk da cewa jihar Kano ba gwamnatin APC ce ke tafikar da ita ba, amma ko da ido kana kallo zaka gane cewa su suke jin daɗin. Amma 'ya'yan jam'iyyar NNPP, al'ummar jihar Kano sai alƙalanci.
Yanzu dan Kwankwasiya inda mai kunya ne, bai kamata ma ya fito ya kalli al'ummar jihar Kano ya ce zai yi tallar jam'iyyar NNPP a jihar Kano ba, domin duk wani zunubi da dan siyasa ko mai mulki yake aikatawa a tsane shi, mutanen nan sun aikatawa mutane. Domin na farko sun fara da 'yan kasuwa, sun ci mutuncin 'yan kasuwa, ma'aikatan gwamnatin ba su tsira ba, duk wani sakta sakta da ka sani ana taɓa rayuwar al'umma. A to ta kai ga mai girma gwamna da kansa ya fito ikoka akan rashin amana ta wayannan mutanen, kuma rashin amana nan gashi ya bayyana a fili, domin daga fara wasu yanzu zuwa huɗu ko uku MD aka kora, kuma gwamnan ya fito ya faɗi abubuwa akan rashin amana, ya ce baya iya bacci. Shine dan Kwankwasiya yake da damar da zai iya buɗe baki ya zo ya ce zai yi challenge ko zai kalubalanci wani da yake cikin jam'iyyar APC. Menene ba ku aikata ba wanda kuka zargi Dr. Abdullahi Umar Ganduje da aikata shi? In ka ɗauka jami'an gwamnatin yanzu, wane ne mai nauyin jami'in gwamnatin da Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya gama ayyuka da su? Ɗauki Idris Wada Sale a matsayinsa na kwamishinan ayyuka. Lokacin da Idris Wada Sale yake a matsayinsa na kwamishinan ayyuka, aikin da MD na Karma na wancan lokacin Idris Wada Sale ya gabatar shine aikin da gwamnatin jihar Kano take gabatarwa yanzu, shi ya gabatar a lokacin gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Idan ka ɗauki nauyin Idris Wada Sale sai ka haɗa shi da kwamishina biyar ko shida, bai kai nauyin Idris Wada Sale ba, domin Idris Wada Sale shi ya jagoranci manya-manyan gadodin nan da Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya gama, da manya-manyan asibitocin nan da aka kammala, da abubuwa da yawa wanda yanzu Kano take alfahari da wannan dan kasancewar mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje a matsayinsa na gwamna.
To wataƙila a iya cewa wannan kalamai fa na Sale Kala Kawo za a iya gaskata su in muka yi la'akari da abin da Ibrahim Soja yake faɗa, wanda ya shigo domin ya yaba wa ɗaya daga cikin jigo a jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Tarauni, wato Honorable M Nasir Ja'oji.
Ya ce wata gagarumar kyauta ya har ta naira miliyan 88.
Mu gode wa Malam Nasir M. Ja'oji a jam'iyyar APC, kai da ma duka jam'iyyun a jihar Kano. A yanzu ba wani matashi ɗan gwagwarmaya mai abin yi, mai sana'a irin Malam Nasir M. Ja'oji. A wannan gabar da ba mu da gwamnati, gabar da 'yan jam'iyya suke cikin halin haƙula'i, ya ba da kuɗi naira miliyan 88 domin a taimakawa 'yan jam'iyya a Portfolio Local Government. Ya ba wa gamayyar ƙungiyar APC ta jihar Kano, wato APC Coalition, za su yi empowerment, za su ba wa mabukata kuɗaɗen nan domin a tallafa wa al'umma.
To amma kuma wajen taimakawa rayuwar al'umma ta yau da kullum fa me yayi?
Malam Nasir M. Ja'oji shine taimakon marayu, shine taimakon mabarata, shine taimakon gajiyayyu, asibitoci, makarantu, gidauniyar marayu duk inda suke a faɗin jihar Kano, ba ma a ƙaramar hukumar Tarauni ba. Malam Nasir M. Ja'oji ya Tuta. Muke kira da mai girma shugaban jam'iyya Dr. Abdullahi Umar Ganduje da shugaban jam'iyya na jihar Kano su kira da 'yan majalisunmu na jiha da 'yan majalisunmu na tarayya da sanatocinmu da ministoci su koyi da Malam Nasir M Ja'oji.
Ko dai roƙon masa kujera kuke takara in lokaci ya yi?
Idan ma mun roƙon masa kujerar a ƙaramar hukumar Tarauni, ma ga wanda zai fito neman kujerar rep a 2027 in dai a jam'iyyar APC ne, ba wani wanda yake matashi dan mutunci irin Malam Nasir M Ja'oji, kuma shi ya cancanta.
Ibrahim Soja Kantin Kwari. To shi ma dai Khalid Fara'a na jam'iyyar wato APC shigowa yana ganin cewa wato irin tsari da kuma hangen nesa da Sanata Barau I Jibrin yake da shi domin samarwa talakawa ko an ce al'ummar Kano sauƙin rayuwa su ne dalilan da suka sa ya ɗara kowane ɗan siyasa cancantar ya jagoranci kujerar lamba ɗaya a Kano idan lokaci ya yi.
Sanata Barau Jibrin Maliya tabbas ya cika jagora, sannan tabbas ya cika gwarzo, ya cika shugaban al'umma. Irin su muke ƙara faɗa cewa koyaushe su ya kamata a dinga sawa a gaba a matsayin jagororin al'umma. Mutum ne wanda kullum yake da tunani da tsari akan al'ummar da suka zaɓe shi. Zai wuya a yi cikakken sati 2, sati 3, wata guda ba tare da wani ya kawo wani aiki wanda zai amfani al'ummarsa ba ko kuma wanda zai amfani Kano baki ɗaya. Yanzu ma haka babura da ake ƙoƙarin za a ƙaddamar da raba su ranar Asabar wadda ta yi daidai da 23 ga wata na 'yan sanda da za a bayar, za a saka masa da alkhairi, domin ba shi Sanata Barau Jibrin Maliya babu wani kala aiki wanda za mu zo mu magana cewa zai yi wanda bai yi irin shi ba a baya. Wannan babura yanzu da zai ba ma'aikatan tsaro, shi ma a baya ya ɗauki motoci ya ba wa wa'annan jami'an tsaro a ci gaba da kula da harkar tsaro a jihar Kano. Yanzu ma haka sai ya ce to 'yan sandan nan a ɗauki baburan nan a raba musu shi ma don su ƙara inganta aikinsu da kula da aikin tsaro a jihar Kano. Baya ga haka, Sanata Barau Jibrin Maliya a dai wannan satuttukan ya zo ya kawo ƙudurin cewa a je local government 13 nan da yake wakilta, kowace local government za a dinga zakulo mutum 200 duk wata, za a dinga ba su naira 10,000 10,000 wanda suke 'yan dangwala don su ma su ci gaba da amfana, domin taya al'ummar garin Garu murna da farin ciki bisa ICT center da ya yi alkawarin zai gina musu, sannan da mini stadium.
To kaji Khalid Fara'a, matashin ɗan siyasa daga gidan Sanata Barau I Jibrin a jam'iyyar APC.
To ai ka san an ce kowane tsuntsu Ibrahim S.
kukan gidansu yake yi.
Ibrahim da ke matsayin sakataren tsare-tsare a jam'iyyar NNPP karamar hukumar Dala.
Kwarai da gaske.
Bayani yake yayin taron jaddada goyon baya ga jam'iyyar ta NNPP da Injiniya Abba Kabir Yusuf da kuma Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso.
Mun zo nan ne mu jaddada mu baya mu ga jagora ubanmu Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, wurin jagoran mu na Kwankwasiya na karamar hukumar Dala, Alhaji Ɗayyaba Mai Turare, saboda yan amana da ke gani kin gani mazaɓa ba wata mazaɓa ma da taɓa zuwa da al'umma kamar haka.
Me ya ja ra'ayinku na yin haka?
A ai mu dama can yan Kwankwasiya ne, in dai abu ne aka ce a siyasance, duk inda Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso yake a nan muke. Wannan biyayya da kika muna yi shi muke yi wa mu makafi ne ma ba ma san kowa ba sai shi, shi ya taimake mu a rayuwa har muka kawo inda muke. Saboda haka Injiniya Dr. Rabiu Kwankwaso shi muka zo mu nuna mu baya 100%. Kin gari akalla sama da mutum 1000 da wani abu ne suka zo nan gurin. Ƙarƙashin jagorancin ubanmu jagoranmu Alhaji Ɗayyabu Mai Turare muka kawo mu baya ƙarƙashin jagorancin shugabancin mazaɓar Gwammaja. Baya muka zo mu jaddada ko muka gayyaci taro za mu yi gangami na motsa ma jam'iyya don a san mazaɓar Gwammaja dama ita ce take da kambu a Dala akan Kwankwasiya. Wannan satin mai zuwa banda wannan lahadin ta sama in Allah da zabi. Ai ta Gwammaja gidan kowa ce, Kwankwasiya kuma ai lahirar siyasa ce, in dai ka zo ka tafi kowa ma muna gayyata su. Taɓa ganin taro kamar wannan? Wallahi taro ne na 'yan Kwankwasiya tsura, muka jaddada jagoranci mu ga jagoran mu Alhaji Ɗayyabu Mai Turare.
To har yanzu dai a cikin gidan jam'iyyar NNPP ta Ibrahim S. Ibrahim. Bari mu ɗauki kalaman Mustapha Mai Fada wanda ke matsayin darakta a ƙungiyar a wannan gidauniyar ta gida-gida da ke tallafawa magoya bayan Kwankwasiya da kuma marayu.
Bayani yake yadda kan gidauniya ta raba wa waɗansu daga cikin iyayen marayu jari da kuma mayar da waɗansu marayu makaranta. Kazalika ya haska irin shirin da gidauniyar nan take yi domin ganin an ci gaba da taimakawa al'umma.
A baya mun yi tallafi wanda ya shafi kirawo iyayen marayu ta hanyar ba su jari da kuma mayar da wasu daga cikin marayun makarantu. Sa'an nan muka kuma zuwa muka yi wani muhimmin tallafi na ba da kayan abinci da kuɗin cefane ga iyayen marayu da kuma magoya bayan Kwankwasiya gida-gida da dukkanin kafitanin al'umman jihar Kano waɗanda suke da buƙata. Wannan tallafi ba iya shi kenan ba, za mu ɗora a local government 44 da ke faɗin jihar Kano, inda za mu ci gaba da tallafawa marayu da iyayen marayu ta hanyar dogaro da kansu ta fannin sana'a, ta hanyar ba su abincin da za su ci, su ci gaba da taimakawa wayannan marayu da ke ƙarƙashin su, suna ba su abinci mai daɗi kamar yadda masu iyaye suke ci a cikin jihar Kano. Sa'an nan akwai wani ƙuduri da muke da shi na yanda za mu koya musu sana'o'i Kimanin iyayen marayu mutum 400 a faɗin local government 44, wanda za mu ɗauko su mu koya musu sana'a, mu ba su jari domin su ci gaba da dogaro da kansu, duka bisa wannan gidauniya ta Kwankwasiya Gida Gida Development Foundation, domin ta taimaka iyayen marayu, ta tallafawa magoya bayan waɗanda suka fito suka kan jiki kan ƙarfi ganin cewa mai girma gona sai ya samu nasara.
To daraktan dauniyar gida-gida kenan mai tallafa magoya bayan Kwankwasiya da marayu, wato Mustapha Ibrahim Mai Fada. Ina ga Salisu mu dan ƙara ratse gidan jam'iyyar APC.
To amma a wannan karan, Abdullahi, wani gangami ne aka yi domin taya Baffa Babba Dan Agundi da ke matsayin shugaban hukumar nan ta duba nagarta ayyuka ta ƙasa, da a yanzu haka ya gwangwaje da wata lambar digirin girmamawa da wata jami'a ta yi masa.
A yayin wannan taro da APC Media Forum ta kai masa ne muka jiyo shi yana bayanin godiya ga wannan ziyara da suka kai masa da kuma nuna farin cikinsa.
Sai dai Abdullahi, ka manta ƙungiyar APC Media Forum Gawuna Garo ƙarƙashin jagorancin
Ibrahim Soja Kantin Kwari.
Ba ɗaya tsagin ba, don kada ka raba wa masu sauraro hankali.
Wannan haka yake, tsage Ibrahim Soja ne suka kai wannan ziyara.
Sanda aka bani appointment ɗin nan, abinda na fara niyyar yi shine zan nemi yadda gwamnan jihar Kano domin in je in ce masa ni dan Kano ne, na samu matsayi a Abuja, ga damammaki da na gani a gurin nan, yadda za mu haɗu da shi a matsayin gwamnan Kano mu taimaki al'ummar jihar Kano. To a lokacin da na shigo Kano da wannan tunani, aka yi zanga-zanga, aka samu rashin jin daɗi saboda kiyayya. Wannan mutane dai suka dinga rubutu cewa zanga-zangar ma gaba ɗayanta ni ne na sata. Kuma ga mutum ya fito a social media ya ce wannan hakimi ya zalunce su, shi ya kirawo su ya ba su kuɗin da za su haɗa zanga-zanga. Ɗaya daga cikin waɗanda aka ja suka shiga wannan masifa ya shiga masifa, yanzu ya gudu ya ba su, amma ba su faɗi wannan ba, ba nemo wannan mutumin ba, ya yi bayani ba, a kamo shi wannan hakimi ya yi bayanin yadda aka yi ya saka wannan mutane, tunda mutum ne da kansa gashi ya yi kirari ya ce ga wanda ya saka mu. An kama mutum ya fi 500, ko da ƙarya ba a samu wanda ya kama sunan Baffa Babba Ɗan Agundi. To a taƙaice a wannan gaba ina so ku taya ni mu yi addu'a. Duk mutumin da ya sa hannunsa aka yi wannan zanga-zanga aka lalata dukiya da kayan al'umma, Allah Ubangiji ya tona masa asiri.
To Abdullahi, mu ɗauki na biyun ƙarshe a wannan shiri kafin mu ƙarƙare.
Honorable Musa Mujahid Zaitawa shine shugaban ƙungiyar APC Maja na arewa maso yammacin ƙasar.
Zuwa yi da saƙon wani martani ga jagoran ɗariƙar Kwankwasiya kuma madugunta.
Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso.
Mu ja hankalin Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso akan maganganu da yake faɗa akan jam'iyyar APC na cewar jihar Lagos tana so ta zo ta ɗauke jihohi ko ta yi mulkin kama karya a jihohin arewa, musamman jihar Kano, wanda ya kirarin cewar hatta hannu da jihar Lagos take da shi akan masarauta, me ya kai maganan masarauta jihar Lagos? Ya kamata idan zaka faɗi magana ka rinka faɗa ta hankali yana ɗauka. Ka ce a baya jam'iyyar APC ita take shirya sabuwar Boko Haram, muka zo muka ce sai an hukunta ka akan wannan, yanzu ka ƙara dawa kana wannan. To muna so mu amfani da wannan dama gaya maka cewa bakin rijiya ba wajen wasan makaho ba ne. Irin wayannan maganganu ka fi ƙarfin ka ci gaba da irin su, mu kuma zira maka ido domin ka kawo hargitsi da tashin hankali a arewacin Najeriya da zamantakewa da ake da kudanci. Da wannan nake son amfani da wannan dama in sanar da al'ummar jihar Kano cewa Sanata Barau Jibrin a gobe zai raba babura ga ma'aikata da kuma 'yan siyasa na mazaɓu 484 domin samar da kyakkyawan yanayi domin roman demokuraɗiyya, da su kuma jami'an tsaro za su ci gaba da tallafawa wajen samar da yanayi mai kyau na tsaro.
Injiniya Musa Mujahid Zaitawa kenan, shugaban ƙungiyar APC Maja, wato ta matasan arewacin Najeriya.
Ka san wani mai waƙa yana cewa kowa ya taɓa mu sai ya ji mu.
Haka.
Kwarai da gaske. Kan ci ta ba Abdullahi Tanka Galadanci.
Babu ko shakka, ka san zuwa yi domin ya bayyana irin fahimtar da yi wa waɗancan kalamai da shehin malami Ibrahim Khalil ya yi a makon da ya gabata.
A makon da ya gabata ba. To ka san a kalaman da ya nuna cewa gaskiya ne wannan maganar da ake ta Abba tsaya da kafa ka duk shirme ce. Domin kuwa jagoran ɗariƙar Kwankwasiya Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, Allah ne ba wa Injiniya Abba Kabir Yusuf gwamnan Kano, amma shine sila.
To wannan ne yasa Abdullahi Tankan yake ganin fa dole akwai sake a cikin kalaman da malam yayi.
Allah ke bada mulki kuma ya bashi. Sannan magana ta biyu cewa da ka danganta da Abba sabon yanka rake, idan an ce da mutum sabon yanka rake kamar gwamna na Kano a yanzu mai ci, ka ce masa sabon yanka rake, shin wato gyara masa mutunci kai ko a discredit ɗinsa kai saboda yan Kwankwasiya? Da Allah ya sa fikirar taka, da sai ka ce da Kwankwaso shine sabon yanka rake, domin Kwankwaso a bisa shari'a da doranta doron siyasa shi ya dora Abba.
Gani yake yi dole sai da shi Abban ya jingina da Kwankwaso har ya kai matsayin da yake kai.
Babu laifi, shi Kwankwason da waye zo shi ma ta waye, ashe Abba bai da.
Da magoya baya a Kano. Kwankwaso ne ido domin sabon yanka rake, gwamna sabin mai ci sabon yanka rake.
Da kuma suke cewa ya tsaya da kafafuwansa ba, wanda gwamnan da kansa ya ce kamar yana ganin ma ci masa fuska ne.
Wannan shi nasa tunaninsa daban, shi Abba cewa cin fuska ne.
Amma ba gaskiya ya faɗi ba.
Wannan shi ra'ayinsa ne, wanda kuma suka zo sai tsaya da kabaka maybe sun gano wani abu ahead of shi tunaninsa. Wannan wani abu ne daban. Wannan muhallin shahid din magana shine wannan kalma sabon yanka rake da kuma bai isa ba, ita ce issue at stake.
A nan kake hango gyara kenan.
Hango ne, bai kamata ya faɗi wannan magana domin ya san me ba zan ce komai ba, domin in ka duba waɗanda suke irin mutanen Malam Shekaru sun zo sun kare mai gidansu. Wannan magana cewa ashe mutanen Kano ba Abba kuke so ba, kullun tunanin ku Kwankwaso. Saboda haka idan Abba bai da martaba a idon ku, mu yana da shi.
Abdullahi Tanka Galadanci.
Ɗaya daga cikin na gaba-gaba
cikin jam'iyyar NNPP.
To Abdullahi, kafin mu sallama za mu yi amfani da wannan dama domin aika saƙon ta'aziyya ga 'yan uwa da iyalai da ma abokan aiki bisa rashi da muka yi.
A ranar Lahadin da ta gabata muka rasa Zahra Usani Abdullahi, ɗaya daga cikin ma'aikatanmu a nan Freedom Radio.
Kazalika Abdullahi, akwai 'yan uwa abokin gwagwarmaya a kafafen yaɗa labarai, ba wai iya Freedom kaɗai ba.
Haka.
Wato Badamasi Aliyu Rijiyar Lemo.
Kwarai da gaske.
Shi ma a wannan rana ta Juma'a Allah ya karɓi rayuwarsa.
Tuni an yi masa sutura kamar yadda addinin Musulunci ya tanada. Muna addu'ar Allah ya gafarta masa, Allah kuma ya sada shi da rahama, Allah ya bawa iyalansa haƙurin wannan rashi.
Amin ya hayyu ya mu. Da wannan kuma Abdullahi zan baka da masu sauraro domin yin sallama.
To a madadin shi Salisu Baffayo wanda ke matsayin mashirin shirin a wannan yammaci, da kuma Murtala Abdullahi Dan Sudi da Umma Suleiman Sagagi wadda ke sarrafa na'ura domin sada mu da ku. Dukkanin mu ƙarƙashin jagorancin Nasir Salisu Zango, ni sunana Abdullahi Lawal Dalhatu nake cewa mai hutun ƙarshen mako lafiya daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.